Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka, wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau ma na sake zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta nuna maka yadda za ka yi generate na fake email, ma'ana fake Gmail, wanda za ka yi creating ɗin fake email guda 1000 a cikin minti 3 kacal. Kuma shi wannan generating na fake email, za ka iya generating ɗinsa ne da email ɗaya, kuma ka yi aiki da shi, kuma a turo OTP, kuma ka yi verifying tare da shi. Kasance tare da Tudu Hausa TV domin ganin yadda za a yi wannan fake email. Kada ka manta, idan kai baƙo ne a wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo kan mu, YouTube channel za su sanar da kai. So za mu bar muku link na wannan generate fake email a description namu. Idan ka kalli bidiyon, sai ka je ka yi creating ɗin kai ma naka domin ka je ka yi aikin da za ka yi da shi. So bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yadda za ku yi creating ɗin fake email, ma'ana generate fake email. So bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yadda za ku yi shi. So da farko, da yake ni na riga da na bar link ɗin a WhatsApp ɗina, zan shige shi kamar hakan. Idan na shige shi kamar hakan ya buɗe, to idan ya buɗe, abin da zan yi shine abu ɗaya ne zan yi. Zan zo ga wuri ne inda kuka ga an sa, gashi nan inda na nuna da arrow, inda suka sa generate email. Kawai abin da zan yi shine in na zo zan abin da zan yi shine zan zo in ɗauko email, zan goge wannan daga nan zuwa nan. Idan na goge shi, sorry, zan goge bakin generate ɗin ga. Idan na goge generate ɗin ga, abin da zan yi shine zan ɗauko email ɗina, zan saka shi kamar yadda kuke gani. Zan yi create, zan sa email ɗina, ainihin email, ba ainihin email ɗina ba. Kana iya creating email daban, sabida takan yi da ainihin email ɗinka baka son saƙo shi ma yawa. So da yake ni na riga da na buɗe wa different emails, ina amfani da email biyu ne, zan ɗauko ɗayan guda wanda nake aiki da shi don wasu abubuwa, zan sa shi kamar hakan. Idan na sa shi kamar hakan, gashi can na sa ne Auwal Ibrahim 687878@gmail.com. Abin da zan yi kenan, kawai zan cire dot ɗin ga kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan goge. Ok, ba sai na goge dot ɗin ba, kawai shi zai fito da kai ne, gashi nan. To abin da zan yi kawai shine zan dawo daga nan. In na dawo daga nan, zan goge at ɗin ga. Idan na goge at ɗin ga, zan bar shi Auwal Ibrahim at 687878. Idan na bar shi hakan, zan zo ga wajen gaban at ɗin ga, zan sa, idan na sa at, zan sa @gmail.com kamar yadda kuke gani. Ina sa @gmail.com, abin da zan yi shine kawai zan zo ga wuri ne. Idan na zo ga wuri ne, zan zo ga wuri ne generate, ma'ana kenan zan yi generating ɗin email ɗin ne. Idan na zo a nan wurin, zan yi generating ɗin email ɗin. Abin da zan sa kawai, zan danna generate kamar hakan. Idan na danna generate kamar hakan, abin da zan yi, zan ja shi ne ƙasa kamar hakan. Idan na ja shi kamar ƙasa kamar hakan, idan kuka duba kuka gani, ga email nan ya creating da suna na bila adadin. Kawai abin da zan yi shine zan danna copy gaba ɗaya. Idan na danna copy gaba ɗaya, ba zan ɗauko na sama ba, bakin wannan na biyu ɗin nan zan danna copy gaba ɗaya. Duk email ɗin da na yi generating zan kwafe shi. Kun ga yanzu email ɗin da yake kwafi, aƙalla kilan zai kai sama ga 2000 ko kuma 3000, kuma zan iya amfani da shi duk a turo masa OTP ba tare da na sha wata wahala sosai ba. Kawai abin da zan yi, ina gama kwafi, abin da zan yi, in kwafi nake son in yi, in yi kwafi. In cutting nake son yi, sai in yi cutting. For example, to ni cutting nake son yi, bari in yi cutting kamar hakan. Idan na yi cutting kamar hakan, kun ga ga ɗayan email ɗin guda na bari, ban yi cutting ɗin, ban yi cire shi ba, sabida shi ne ainihin Gmail ɗina da na aza. To shi kuma wancan fake na cire wanda zan yi aiki da shi. Abin da zan yi shine kawai zan zo ne wajen note ɗina. Idan na zo kamar hakan, zan zo nan a wajen note, zan yi search na note, ma'ana saving book ɗina na wayata. Idan na yi search da shi hakan, ina search da shi ya buɗe hakan, abin da zan yi ne zan yi create some folders hakan, sai in danna paste in. Ina danna paste in, zan yi paste in ɗinai. Ina paste in ɗinai, shikenan, ya riga da ya yi saving ne. Kun ga ga fake email ɗin nan suna da yawa sosai, aƙalla za su kai 2000 ko kuma 500,000. Kun gane shi nan. To abin da zan yi kawai shine duk lokacin da na tashi aiki da ɗayan fake email ɗin, abin da zan yi shine kawai zan zo ne. Idan na zo ne, zan danne shi kamar hakan. Idan na danne shi kamar hakan, abin da zan yi shine kawai Copying na wannan email address. Bayan na yi copying na wannan email address, zan je ga ainihin app ɗin da zan yi amfani da shi domin in yi fake email. Ina son ma'ana in yi self referral ne kenan, to sai in yi amfani da fake email. Idan na je na sa email ɗin nan, suka turo OTP, zan saka OTP. At times wani suna turo OTP su ce sai ka yi verifying ɗin ne, kuma za ka iya verifying da wannan fake email. Bayan ka yi verifying da wannan fake email, sai ka sake dawowa kuma ka sake copying, ka sake creating ɗin wani account. Ma'ana kenan kana son ka yi referral programs ne da yawa, kuma dole sai da email. To duka wannan ɗayan email za shi yi ma wannan amfanin da za ka yi da shi. Duka duka dai anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu, sai mun haɗu da ku a cikin wani shiri na gaba. Kada dai ku manta da ku yi subscribe, sa'annan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai ba mu damar, shi wannan shine zai ba ku damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo kan mu YouTube za su dinga sanar da ku. Kuma kada ku manta, za mu ajiye muku link ne a description na wannan bidiyon da muka yi muku a yanzu. Za mu ajiye muku link na wannan generate fake email ɗin domin kuma ku je ku yi amfani da shi. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Bye.